Goron Mariri ya kasu kaso da dama, kuma a rabe-raben nasu kowa akwai wanda ya fi buƙata. Akwai goron da ake kira da suna Marsa, wanda yake mai fari, akwai kuma Minu, sannan akwai Kwaru, akwai Adako mai ratsin ja, sannan akwai Goriya wanda ake fitar da shi zuwa ƙasar Saudi Arabia.
Harka kasuwan goro ba matsala, muna yi mutunci, muna sai da goro, mun sun siya ba su sa su kawo kuɗi, kuma ba wahala, muna sama da mutunci, muna saman lafiya Mariri. A Kano ba saman lafiya kamar na Mariri. Mu a Mariri, in wani su akwai saura wani suna so su so Kano, su so Mariri, su sama da mu, muna jiran su, ba matsala Mariri. Muna sai da goro mu, muna sayarwa, ana ba da kuɗi, suna tafi kuɗi su saman lafiya, za su dawo da lafiya kuma su sai da su koma gida. Mun muna na Mariri ba matsala. Sai dai Allah ya kawo jama'a su dinga kawo, Allah ya kawo kasuwa. Yanzu an fi sai da kaya sosai, ba kamar da ba. Da kuɗin ba daraja, amma yanzu kuɗi ya zama daraja. Yanzu takarda guda da ana sai da shi 1,600, 1,800, 2,000 giredi goro. A kullum zan sai da kamar 200, 300. Ni lada nake ci. Ni dila ne, in an kawo mun ci lada. Ni dilaliya ce. Ko miji goro za ku kawo, ku kawo mun. Ko Makka za ku tafi, akwai goriya.
Muna zaman lafiya da su, musamman kasancewar su su baƙi. Ka san shi ko a addinance ma an ce ka girmama baƙonka. To balantana kuma baƙon da zai kama arziki kuma za ku yi zaman lafiya da shi, ka sai da kayansa, ka ba shi kuɗinsa, ya kuma tafi ya je ya kama wani. To gaskiya tsakaninmu da Allah, baƙin da muke tare da su muna zaune da su lafiya kuma muna alaƙa mai kyau da su. Eh to, baƙin suna zuwa daga sassa daban-daban. Namu na gida nan Najeriya akwai masu zuwa daga Oyo, akwai masu zuwa daga Osun, akwai masu zuwa daga Ondo State. A foreigners kuma akwai masu zuwa daga Ghana, Kamaru, Abidjan, Mali, Guinea da dai sauran sassa. Akwai wata wadda muke kiranta Iya Bolaji. To wannan matar gaskiya ta kasance tana kawo kaya, kusan in ka ɗauka za ka ga kusan a sati bata kawo goro Kano ba, za ta kawo kamar kimanin takarda 5,000. Wadda a cikin kwastomomin da suke kawo goro kasuwar Mariri tana ɗaya daga cikin kwastomomin da muke ji da ita, saboda Bayarabiya ce kuma tana zuwa daga jihar Ogun ne. To jihar Ogun ɗin nan akwai garin Ondo. To daga wannan garin take zuwa, wanda a yau ɗin nan akwai gorukanta sun shigo kasuwar nan. Kuma mace ce da ta kasance tana harkar goro sosai, kuma babu inda take kai kayanta sama da kasuwar Mariri. Bayan nan kuma akwai wani Bayarabe shi ma da muke kiransa Steven, shi ma yana zuwa daga Shagamu ne. Kaga shi ya fito daga Ogun kenan, kuma daidai bakin gwargwado shi ma yana shigowa da kayansa, ko da dai bai ƙarasa ita wannan Iya Bolaji ba. To gaskiya kasancewar yadda muke mu'amala da su muna jin daɗi.
Goron Mariri ana safararsa zuwa garuruwan Maiduguri da Chadi da Kamaru da Nijar da Libya. Dukkan waɗannan gurare ana da kyakkyawar alaƙa da fuskantar juna wajen gudanar da hulɗoɗin ciniki ba tare da ƙyamar juna ba.
Akwai alaƙa mai kyau tsakanin ni da nake Bayarabe nake kasuwar Mariri da Hausawa masu zuwa siyan kaya waje nan. Tabbas akwai wasu mutane, tabbas dai ba inda za a yi ba za su ɗan samu mai ɗan hali mai ɗan kaɗan kaɗan haka ba. Akwai masu zuwa waje nan siyan goro wanda yake da halayensu gaskiya, in dai mutum ya yi mu'amala da su ko sau ɗaya ko sau biyu haka, kullum zai ji daɗi ka dai ya ci gaba, ya kasance irinsu ne yake samu. Amma akwai mutane daidai man da za ka mu'amala da su ma ka ringa Allah wadai da halinsu. Ana ɗan samun irin wannan da masu kyau da ɗan mara kyau haka ana ɗan samu.
Mun gwagwarmaya da wannan kasuwa kamun zuwa nan a Ƙofar Nasarawa. Kuma Allah ya kawo mu nan da renonmu da ƙudurar Allah, Allah ya ɗauka kasuwan nan har ya zuwa yau. Kuma Allah ya sa ga mu ana gwagwarmaya da mu. Duk wani abu na kasuwan nan muna tare da shi, a tafin hannunmu ne yake, har ma ya kai yanzu mun zama iyayen kasuwa. Muna da Yarabawa a kasuwan nan waɗanda suna harkar nan tamu, amma suna ƙarƙashin fuka-fukinmu ne, ko ba gaskiya ba? Kuma shi goron nan ya yi nisa bayan ci da muke yi, har ma ana haɗa wani sinadari da shi, kamar irin su kamfaninnika daga Amurka ma suna zuwa suna sayan busasshen suna tafiya don chemical ɗin Coca-Cola.
Ni kan Badamasi sunana.
Farko wannan sana'a ina ci. Ina sai da goro iya san rai. A gaskiyar lamari ba Malam Bahaushe ya fi mu'amala da shi. Abin da nake siya, ina siyan na 300, na 200, na 300, 200, haka ina siyan ɗauri ɗauri. Wannan ɗaurin 300 za a min ɗaurin 200 sara daban. Namijin goron 200, 700, 900, 900 kenan. A gaskiyar lamari goro kan wani dan ra'ayi ke cin shi. Wani kam zuciya tana tashi yana amfani da goro. A game ga irin wannan ni abin da na fi sani kenan.
Wannan kasuwa ta goro ta Mariri ta faru sama da shekaru 30 da suka gabata, kuma ita ce babbar kasuwar goro da duk Afirka ta Yamma babu kamarta. Kasuwar ta fara zama ne a tsohuwar tashar Ƙofar Nasarawa kafin a tashe ta. Daga tashin wannan kasuwa ne sai waɗansu suka nufi Ungul. Daga tashin wannan kasuwa ne sai waɗansu suka nufi Ujile. Waɗansu kuma suka nufi Mariri, suka kuma fara gudanar da shi wannan kasuwanci na goro. Wannan kasuwa ta Mariri ana gudanar da hada-hada mai yawa a cikinta ta fuskar harkokin yau da kullum. Kasuwar Mariri za mu iya kiranta da wata 'yar ƙaramar Najeriya, domin kuwa babu irin ƙabilar da babu a cikin wannan kasuwa, kai har ma da 'yan ƙasashen waje. Yarabawa sun fi dukkan wasu ƙabilu yawa a cikin wannan kasuwa a sakamakon shi wannan goro ana samar da shi daga garuruwan Yarabawa ne, musamman daga jihohin Ondo, Ogun da Osun. Inyamurai ma ba a bar su a baya ba, domin suna kawo namijin goro, wato bitter kola.
Shi dai goro na farko son rai ne, a gurin wa'yansu kuma ya zame musu lalura, in ba su ci ba, ba za su ji daɗi ba. Amma ni a wajena bai zama lalura ba. In na gan shi ne sha'awarsa in ci, in ban gan shi ba, ba zai dame ni ba. Eh to, wa'yansu suna cin sa har tikar. Ni kuwa in na ci, in na tsotse ruwansa sai in jefar da tikarsa. Ni goro baya ƙara mun komai, ina cin sa dai kamar son rai haka, maimakon dai in buƙaci abinci in ci. Goro ba ina biya mun buƙata ta ta son rai ta daidai buƙatarsa, baya damuna ba kuma ya kama ni. Amma in na gan shi nakan sha'awa, in na sha'awan ne.
Ni sunana Sama'ila. Ni kuma a sana'a ta ɓangaren sai da goro nake. Sai da goro dai a misali zan samu kamar shekara 12 haka ina sai da goro. Allah ne dai zan sayar, kuma na taso a idan na ga gaba ɗaya 'yan uwana duk suna saye. A mu a haka ɓangaren tallan goro mu rufin asiri alhamdulillah. An dai mun ɗauka daman dai neman na abinci muke. Kuma Allah yana biyan buƙata. A mu cin goro mu muna cin goro sosai. A namu kayan sayarwar ba irin kayan 'yan gishiri ne ba da ba sa haya ba. Mu muna ci.
Goro kenan, ɗan itaciya mai daraja. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, inda muka kawo muku yadda ake kasuwancin goro da duka inda ake kawo shi da duk dai abubuwan da ya faru akan goro da yake faruwa kun ji. Muna fata wannan shiri ya ilmantar, ya nishaɗantar, ya kuma ƙayatar da ku. Mu haɗa shiri na gaba.